عفوا أخي.
مسلما أهوى ولا يهواني بي متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. Iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan shiri na Kundin Tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mako za mu ba da tarihin Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma mijinta Abul As ibn Rabi'. Bahaushe ya ce, Zainabu Abu mai tagwayen suna. Zainab ita ce babba a cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zainab ta yi aure tun lokacin mahaifiyarta tana da rai. Zainab ita ce Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanaf, ɗan Qusay, ɗan Kilab, Baƙuraishiya kuma Hashima. Ta auri Abul As ibn Rabi, wanda shi Abul As ɗan Rabi, Rabi ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Abdushams, Abdushams ɗan Abdulmanaf, Abdulmanaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab al-Qurashi. Shi ma Baƙuraishi ne, ita ma Baƙuraishiya ce. Wannan sahabi Abul As ibn Rabi al-Ansari shine sirikin farko na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya fi shahara da Abul As, amma sunansa Laqitu, sunansa Laqitu. Ya musulunta kafin sulhun Hudaybiya da wata 5. Sunan mahaifiyarsa Halatu bintu Khuwailid, ‘yar uwan na Khadija ce, mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya. Don haka auren da aka yi tsakanin Abul As ibn Rabi mai suna Laqitu da Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aure ne aka yi na zumunta, domin da mahaifiyarsa Halatu bintu Khuwailid da mahaifiyar Zainab Khadijatu bintu Khuwailid ‘yan mata zar suke, da aka aure ne na zumunta. Khadija da Halatu bintu Khuwailid uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To sai ɗan ƙanwarta ya auri ‘yarta, kun ga an yi auren zumunta kenan, kuma ‘yan mata zar. An haifi Zainab kafin shekara 9 da annabta, ta yi aure tana da shekara 10. Ta haifi ‘ya mai suna Umamatu, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fitowa da ita lokacin sallah, yana ɗauke da ita a kafaɗa yana yin sallah da ita, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Malamai suka ce meye hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauko wannan jikanya tasa, Umamatu, ‘yar Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo da ita masallaci yana riƙe da ita? Suka ce abubuwa shida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba duniya saƙo da yin haka. Saƙo na farko, don ya soke al'adan nan da Larabawa suka gada na kashe ‘ya'yansu mata. Saboda haka mace tana da ‘yancin a batta ta rayu, ba za a kashe ta ba. Na biyu, saƙo na biyu da yake bayarwa, a ba mata gado, wanda a zamanin jahiliya ba a ba mata gado sai dai a ba maza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko jikanyarsa don ya ba da saƙon cewa mace ta cancanci matsayin gado. Na uku, domin ya soke sanya su da ake a cikin kayan gado. An hana su gado kuma an tashi rabon gado su ma kayan gado ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya nuna an soke wannan a musulunci Ya sa ya fito da ‘yarsa ya shigo da ita masallaci. Na huɗu, don ya hana auren dole, wanda a zamanin jahiliya ba a shawartar mace wa za a aura mata, wa za ta aura, sai kawai abin da aka yanke, ba shawara ba komai. Na biyar, domin ya soke hana wa mata sadaki da ake yi, a zamanin jahiliya ba a ba mata sadaki, ƙwace musu sadaki ake yi. Sannan na shida, domin ya nuna cewa mata za su iya yin sallah da goyo, idan mace tana da ɗa, za ta iya goya ɗanta sai ta sa masa nafkin sai ta yi sallah da shi, ko da ya yi bawali ko ya yi bayan gida, in dai bai fito daga jikin nafkin ɗin ya taɓa jikinta ba, babu laifi har ta ƙare sallarta. Da kuma saƙonni da malamai suka faɗa, amma waɗannan shidan su suka fitowa fili a cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da saƙo da fitowa da wannan ‘ya tasa, istinbadin da malamai suka yi daga cikin wannan hadisi. Umamatu ta rayu bayan rasuwar Fatima radiyallahu anha, Sayyidina Ali ya aure ta. Sayyidina Ali ya auri wannan jikanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama har ta haifa masa ɗa. Shi ma bayan rasuwan Sayyidina Ali, Al-Mughiratu bin Nawfal bin Al-Haris bin Abdul Muttalib shi ma ya aure ta har ta haifa masa ɗa mai suna Yahaya a lokacin gwamnatin Muawiya. Zainab ta rasu shekara ta 8 daga hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Ummu Atiyya al-Ansariya ta yi mata wanka, har ya bata mayafinsa ko gyautansa da yake ɗaurawa. Yace ga mayafinsa a sa mata a jikinta lokacin da aka gama mata wanka, ya ce a taje mata kai a wanke ta sau uku ko sau biyar ko sau bakwai yadda suka ga yayi. Kuma ya ce a ɗaura mata wannan gyauto nasa a jikinta don ya zama shi ne zai zama daga cikin likafaninta lokacin da za a binne ta. Shi mai gidanta Abul As ibn Rabi ya rasu a watan Zulhijja shekara ta 12 a lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, wato tsakanin wafatinsa da wafatin ita Zainab shekara 4 ne. Ita Zainab ta rayu shekara 30 duka a duniya. Sun yi zama na soyayya da mutunci da girmama juna da cika alkawari. Lokacin da bai musulunta ba, ya fito yaƙin Badar cikin waɗanda suka fito su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin mutum 70 da aka kama, da aka ɗora musu fansa, shi abin da zai fansa ma ba shi da shi. Sai ita Zainab ɗin ce ta ɗauko abin wuyanta wanda Nana Khadija ta sai mata lokacin da za ta tare a gidansa, ta aiko da shi ta ce gashi a fansan mata mijinta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wannan sai ya tuno da Nana Khadija, ya shawarci sahabbai ya suke ganin za a yi. Sahabbai suka ce sun yafe a sallame shi a kuma mayar mata da abin wuyanta. Wasu mutane guda biyu da ake kira Nafi'u bin Abd Amr da Habbaru bin al-Aswad su ne suka soki ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mashi har ta faɗo daga kan raƙumi ta yi rauni, an ce har da ɗa a cikinta ma ta yi ɓari, wanda shi ne ya zamo ajalinta. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tura bataliyan yaƙi ya ce musu idan sun gamu da waɗannan mutane guda biyu su kashe su, su ƙone su ma da wuta. Har sun tafi sai ya ce a'a, ba mai ƙona wani da wuta sai Allah. Yace kawai dai su zarta musu da hukunci irin wanda suka yi wa ‘yarsa. Wannan shine abin da ya zo a cikin Siratu Ibn Hisham da kuma Al-Isaba, haka Imam Bukhari da Imam Tirmizi. Lokacin da mijinta ya yi hijira, lokacin bai musulunta ba, sai ya nemi ta bashi mafaka ta siyasa, sai ta bari bata ce masa eh ko a'a ba, sai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya fito yana bayar da sallar asuba, sai ga Zainab ta fito, sai ta leƙo, ta ce, ina nema wa mijina Abul As mafaka ta siyasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli sahabbai, ya ce ban san mijinta ya zo ba, ya kuke ganin za a yi? Sahabbai suka ce to ai shikenan a bashi mafakar siyasa din, kada a yi masa wani abu. Shine aka bashi mafakar siyasa har ya lura da yanayin musulunci da addini, har da ƙarshe yayi sha'awar shi ma zai shiga addinin musulunci, wanda a ƙarshe yanke shawarar Shiga addinin Musulunci.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بك. أتراه قد أجلوا فارتاك لساني، أتراه قد خدروا عن سلك اللبنان.
Daga baya, ruwaya ta zo guda biyu kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar masa bayan ya musulunta, ya mayar masa da ‘yarsa da auren farko, wato auren farko bai mutu ba duk zaman nan da ta yi, da aka zo aka mayar masa matarsa bayan ya musulunta da auren farko. Wata ruwayan suka ce, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya sake sabon ɗaura masa aure. Masu ra'ayin farko kamar Ibn Hisham ya ruwaito, Imam Ahmad da Abu Dauda da Tirmizi da Al-Hakim da Ibn Majah da Abdurrazzaq duk sun ruwaito cewa an mayar da ita ne da auren farko. Wata wara ya ce ya mayar da ita ne da sabon aure da sabon sadaki. Wasu kuma sun ce da farko ana mayar wa mutum da matarsa idan ya musulunta, ta riga shi musulunta, ana mayar da ita da auren farko. Amma bayan Suratul Bara'a ta sauka, sai zama ba a mayar da macen da ta riga mijinta musulunta sai an sake sabon aure da sabon sadaki. Wannan shine Muhammad bin Ibrahim wato ya hakaito. Ya ce Abul As ya tafi zuwa ƙasar Sham yana tare da ayarin Qurayshawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da wata, ya tura wata bataliya ta mutum 170 suka haɗu a shekara ta shida. Cikin waɗanda aka kama a wannan bataliya har da shi, suka kawo shi wato cikin garin Madina. A lokacin ne kuma ‘yar tasa ta nema masa mafakar siyasa, wanda daga baya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sa aka sake shi, shi kuma jin daɗin wannan ni'ima da aka yi masa, ya nemi ya zo Madina, kuma ya zo Madinan ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira. Wannan shine Abul As ibn Rabi al-Ansari, sirikin al-Qurashi, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko da ya auri ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko Zainab, kuma sun haifi ‘ya mai suna Umama, kuma Umama ɗin nan ta girma bayan wafatin Fatima, domin wafatin Fatima ya faru ne wata 6 da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Ali ya auri ita Umama ɗin nan wanda har ta haifa masa ɗa, shi ma bayan wafatinsa ta auri wani Mugiratu bin Naufal, shi ma ta haifa masa ɗa mai suna Yahaya, daga baya kuma ita Allah ya mata ita ma rasuwa. To wannan shine tarihin Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan za mu koyi darussa kamar haka. Na farko, halaccin auren zumunta, domin kun ga akwai zumunta tsakanin Zainab da Abul As ibn Rabi, domin mahaifansu mata, shi wannan mahaifiyarsa Halatu bintu Khuwailid, ita ko mahaifiyarta Khadijatu bintu Khuwailid, iyayensu mata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka ya nuna mana halaccin auren zumunta. Sannan auren ƙauna, irin ƙaunar da ke tsakanin Zainab da mijinta Abul As ne ya sa, duk da irin abin da ya faru na ita ta musulunta shi bai musulunta ba, amma ta jira ba ta yi aure ba har sai da Allah ta'ala ya shirye shi, shi ma ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira, sannan ne ya zo ya musulunta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar masa da matarsa. Sannan cika amanar aure, kun ga yadda ta riƙe amanarsa, shi ma ya riƙe amanarta. Sannan suruki mai mutunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha hawa mumbari ya yabi Abul As akan yadda ya riƙe ma ‘yarsa da mutunci, kuma ya mutunta auren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa da wannan ‘ya tasa. Sannan mutunta yarjejeniya, kun ga yadda matar ta tsaya tsayin daka har sau biyu tana kuɓutar da mijinta daga sharri, daga wani abu da zai same shi. Na farko a Badar da aka kama shi, wanda ɗayan biyu ne, ko ka biya fansa ko wani abu ya faru ga mutum. Shi ba shi da abin da zai biya fansa, amma ta ɗauko abin wuyanta ta kawo Ta ce gashi a fanshe shi da abin wuyanta, wanda abin wuyan nan mahaifiyarta Khadija ta sai mata lokacin da za ta tare a lokacin aure, amma ta ɗauko ta ce gashi a fanshi mijinta da shi, wanda wannan ya nuna irin yadda suke kula da yarjejeniyar aure da kuma mutunta juna. Sannan na biyu, gashi ya shigo an kamo shi a matsayin fursunan yaƙi kaso na biyu, kuma ya zo gurinta ya nemi ta nema masa mafakan siyasa. Ta tafi masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar asuba yana zaune, ta shigo ta ce, "Ni ce Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo ne domin na nema wa mijina Abul As ibn Rabi mafaka ta siyasa." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga to me yasa bata jira sai ya shigo gida ba? Sai ce, to kun ga abin nan da take faɗa ban san da shi ba, sai yanzu nan da kuka ji nima a lokacin na ji. Sahabbai suka ce, to ya Rasulullah, ai muna ga kawai a bashi mafakar siyasa din a ƙyale shi. Wannan ƙyale shi da aka yi ne yayi tunani, ya ƙara ya musulunta, ya shiga addinin musulunci akan raɗin kansa da kuma yardarsa. To wannan shi ma yana nuna yadda aure yake da kuma yadda mutunta juna yake a cikin aure. Wannan duk darussa ne da za a koya daga tarihin wannan baiwa Allah, wato Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda suka zauna da mijinta shine Abul As ibn Rabi, wanda mun ce sunansa Laqit.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Ɗori akan tarihin Zainab ɗin akwai Ummu Hani'in. Ummu Hani ‘yar uwar Sayyidina Ali ce, ‘yar uwar Aqilu ce, ‘yar uwar Ja'far ce, ita ma ‘yar Abu Talib ce, ɗan Abdul Muttalib, ta haka shaƙiƙiya take ga Sayyidina Ali. Ummu Hani ta shiga addinin Musulunci, kuma sannan mijinta shi bai musulunta ba, akwai ‘ya'ya huɗu a tsakaninsu, wanda Hani'un ɗin shi ma ɗanta ne daga cikin ‘ya'yanta guda huɗu wanda ake musu alkunya da shi. Mijin lokacin fatahu Makka taitai da shi ya zo ya shiga addinin Musulunci ya ƙi, kuma yana cikin mutanen da suka tsaya tsayin daka wajen yaƙi da addinin Musulunci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da sunansa cikin list ɗin mutanen da wato ya kamata a gama da su, amma sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin fatahu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidanta, a gidanta ma ya wanka, a gidanta ya yi sallah raka'a 8, wanda suke kiranta sallar duha ce, wasu suka ce salatul fatahi ce. To shine ta zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanka, ‘yarsa Fatima tana kare shi da wani mayafi, sai ta shigo ta yi sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wace ce? Sai ta ce Ummu Hani'in ce. Sai ce, me ya zo da ke ya Ummu Hani? Ta ce ga ɗan amminka can Ali bin Abi Talib ya ce sai ya kashe wani, wato mijin nata kenan. Ni kuma na bashi mafaka cewa ba za a yi masa komai ba, shi kuma yana nan ya ce sai ya kashe shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya murmushi ya ce, kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani'in. Ai duk wanda kika bashi mafakar siyasa, mu ma mun bashi mafakar siyasa ya ke Ummu Hani. Ki tafi, ba abin da za a yi masa, an ƙyale shi, ba za a yi masa komai ba, ya ci albarkacin mafakar siyasar da ya nema da ke, ki tafi ki gaya masa ba za a yi masa komai ba. Amma duk da haka aka ƙyale wannan mutum, da ya samu ƙofa sai ya fice ya gudu, ya ƙi ya shiga addinin Musulunci. Haka ya tafi har bakin ruwa, ya rubuto waƙa ya turo wa matar tasa, shi dai yana ga har yanzu dai shi ba zai shiga addinin Musulunci ba. Haka kuma ya rayu, ita kuma ta ci gaba da renon ‘ya'yanta, har ma wasu sun ce a dai ƙarshen can bayan rabuwarsu da mijin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma so ya aure ta domin ya ƙara mutunta ta, ya ƙara darajta ta, domin ta ƙara samun wato nutsuwa da wanda zai riƙe mata ‘ya'yanta a cikin addinin Musulunci. To haka dai Ummu Hani'in ta rayu cikin karamci da mutunci tare da ‘ya'yanta guda huɗu, duk da wancan miji nata shi bai yi irin abin da Abul As ibn Rabi al-Ansari, mijin Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba, shi kawai sai ya ƙi shiga addinin Musulunci kuma ya mutu ba musulmi ba, ita ko matarsa ta ci gaba da zama a cikin addinin Musulunci ita da ‘ya'yanta, Kuma ta samu wannan daraja da har yanzu ana sa wa ‘'ya'ya sunanta Ummu Hani, Ummu Hani, za ka yi ta jin sunan ya yaɗu a cikin al'umma. To wannan shine a taƙaice a tarihin Ummu Hani da kuma Zainab ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mijinta Abul As ibn Rabi da kuma ‘'yarta Umama da kuma abin da ya faru na auren zumunta da auren soyayya da cika alkawari a cikin aure.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بك.
Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
من سمع كل بيان أتراه قد ألجموا أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون